لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. يا الله مصطفى من الله صلى الله عليه وسلم masoya Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, masoya Maulana Shehu Ibrahim sai lokaci, mutanen wannan gari na Doka wacce take wannan yanki na ƙaramar hukumar Ugu jihar Kano ta Najeriya, da sauran manyan baƙi da suka samu zuwa daga sassa daban-daban, na gabatar da sallamar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lokaci ya ja kuma malamai sun yi jawabai mai tun daga Sheikh Malam Ibrahim Jarewa kuma Bacirawa, Kano, Nigeria. Ya yi jawabi kayyimi kamar yadda shehi da ya gabata a yanzu, shi Malam Abu da tabi'ul marfu'i marfu'un ya shi Malam Habibu ya magana, ya ce ko da iyaka mintoci aka yi na iya Malam Ibrahim Zarewa, ko al'amarin ya isar. Sannan Sheikh Malam Abu Kunya shi ma ya tofa albarkacin bakin sa, ya magana a kan waliyai. Dama wannan tafarki na waliyai ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: ala inna awliya Allah
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ya yi magana akan maganar awliya Allah wanda akan wannan tafarki muke, kuma ya magana akan hanyar zuwa ga malamin shoci. Sannan shi ma kuma lafiyar da ya wannan shehi Sharif ya tofa mana albarkacin bakinsa. Duka Allah ya saka wa kowa da alheri. Ba rawan samu zuwa wannan majalisi ba ƙwarai da gaske, saboda ya haɗe mun da wani majalisi da aka yi a masallacin Jalli, masallacin Jalli ta cikin birni. Saboda haka na ba da kadari, amma ni wani jan hankali zan yi, jan hankali zan yi. Maganar da yake Tijjaniya kan wannan hanya ta zikiri wanda tun daga farkonta, tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, dan ka zo wazifa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, umarni ne na Allah a cikin Alƙur'ani. Basmala aya ce a cikin Alƙur'ani ko wani ba'ari na aya a cikin Alƙur'ani. Wannan Fatiha ake karantawa, ita ce ummul kitab. Sannan istighfari, wanda da istighfarin nan komai yake zuwa, duk wani abu na arziki, na kwanciyar hankali da walwala. A yau da al'umma za su yi kansu qiyamul layl, waɗannan matsaloli da aka shiga na firgicin rayuwa ba wanda bai sani ba, saboda tukunyar gidanka tana gaya ma halin da ake. An ce wani bawan Allah yana koya wani mutum na hagu, shi bawan Allah ya kasa gane me jari ne majrur, ya kasa gane me ake kira jari, me ake kira majruri. Idan aka ce bismillahir rahmanir rahim, a ciki akwai jari, akwai majruri. Ba.
Akwai Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, dai akwai na a ciki. To bawan Allah ya kasa gane me jari me majruri. To sai Allah ya sa shi ɗalibin yana da ƙarami haka, ƙarami ne shi ba mai girma ba. Shi kuma malamin ƙato ne. To ran nan an yi an yi bai gane jari da majruri ba. Lokaci dai da wani ɗalibi ya zo, sai malamin ya daga ɗalibin ya maka shi da ƙasa. Sai ya dinga jan sa kirari, ce to kaga ni ne jari, kai ne majruri. Abinda muke nufi a nan a yau, magana ka ce mutane ma su karɓi ɗariƙar Tijjaniya, su karɓi ɗariƙar Tijjaniya, inda ana cewa ɗariƙa ta cika, ba za ta cika. Amma wahalhalun da ake ciki, Allah ya ce, wa qultu astaghfiru rabbakum ayar Annabi Nuhu alaihi salam.
innahu kana
Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. To iya nan kadai ma bi amwalin ita mutane suke so a yanzu. To a cikin istighfari yake samun amwal. Wa yumdidukum bi amwalin. To ɗariƙar Tijjaniya ta tattaro kullum istighfarin nan. Istighfarin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Allah. Hadisi kudusi da Allah yake cewa, ya bani Adam, law balagat dhunubuka anana samai, thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai ɗan adam, da zunubinka za su kai tinkarewa sama, zunubinka kai ta yi niki-niki su tinkare da sama, ka ce astaghfirullah ya Allah, sai ce gafartu laka, sai gafarta ma ala ma kana minka, akan abin da kai, wala ubali. Ko ba zan zo ina yin gori ba in damu. Ka san akwai abin da zaka yafe daga baya ka zo ka yi me yafi raina cin tsiren mata. Tana ci ne tana jin ciwon kuɗin tana kai me dai yafi raina. Ana san ya ci kuma ana magana. To shi Allah ba zai zo ya wannan in ya gafara ba, ya zo ya gori wala ubali. To a istighfari ake samun wannan, wala mu Shehu Tijjani ake ma kan wannan nassan bi kitabillah wa nassan bi hadisi rasulullah. Kama shi Ibrahim ya gaya ma usisa bis sunnati wal qur'an. Akan alqur'ani da sunna aka gina wannan tafiya. To daga nan, daga istighfari sai salatin manzon Allah. Salatin manzon Allah kam a ibada kan gaba ɗaya, duk wace ibada Allah ya da halittu su je su yi wannan ibada. Amma a salatin manzon Allah shi ne ya ce yana yi. Saboda haka Allah ya gayyaci mu'minai su zo su yi salatin manzon Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya invite din duk wani mu'mini. Ba musulmi ba, ordinary kawai cikon benci. Kawai dan kana musulmi, in kai ba mai imani ba ne, ba kai ba salatin annabi. Shi yasa kanka sha ma kake wani mamaki. Dan kaga wasu bayan Allah suna ta ijtihadi akan wata ibada, an kalkale can, an yi rigima a can, ana ta gaba. Ya nan. Mukami ne na Islam, kowa zai yi. Amma mukamin imani salatin annabi, wallahi in mutum ba shi da imani ba zai yi ba.
Ƙwarai.
Irin su yaban annabi da ya gana yi, irin su dala'ilu. Ai mutum ba da imani ba ne, shi za a gani da dala'ilu. Irin su shiriniya, irin su hamziya, irin su ɗaibatul garra, irin su ni.
Kai diwani.
Irin su diwani da sauransu. Wannan wani level ne, za ka iya wa kanka hisabi, ka lura ka gani, duk wata ibada an rarraba, kowa yana yi ishtiraki. Sallah, wancan sha biyu ma sai sallah. Bai ma sani ko cikin lokacin bai shiga ba. A dungure, duk mutumin da ya sallah lokacin ta bai shiga ba, sunanta a dungure. Dan haka ba ma kuje yake karanta. Shi ba zai ce sallah ba ma, dan kar a yi tsammanin zai tuba. Shi ba ma kuje, dan kar ka sa ran zai tuba. Ba zai ce sallah ba. Sai dai ce a dungure. Saboda haka komai za a haɗu, amma a lamarin manzo Allah, wallahi in ruwa ya ɓaci sai kwara madali. In dai a lamarin annabi ne, in dai annabi ne ɗan Abdullahi, haihuwar Makka, hijiran Madina, ɗan Amina da Abdullahi. A lamarin ɗari sufaye, a nan lamarin annabi. Saboda haka muna faɗar wannan duk duniya, bayan maganar wai.
Ina ganin kowa. Yawwa, ina ganin kowa. Sai dai wanda Allah ya ba za a ganin ba, ko ba ka isa a ganka ba, to ba za a ganka ba. Amma cikin abin da ake yi a duniyar nan, kashi 100, wala Allah muna ganin kashi 75, ba za mu ce kashi abu ba, duk motsin da ake yi. Har tukka da warwarar da ake yanzu ba na wani jaye a iya fatawarsa ya gano jan carbi ya halatta. Yanzu mu jiran ƙarami sai ka gaya mana jan carbi ya halatta.
Ƙara lafiya.
Sai mun jira ka. Amma ana ga mutum. Yanzu suna ta rigima a tsakaninsu. Ba kan sake ji. Sai sake ji. Saboda haka mutunci da mun yi gaba. To ɗariƙar Tijjani akan kace muna magana, in mutum bai gane ba, ya tsaya ya nutsu. Ya karatun ta nutsu, hankalinmu a kwance. Za mu shi ya ce na dubu bihamdillahi fi zilli rahatin. Za mu dawwama a cikin inuwar 'yan hutu a lokacin da mutane suke cikin gigita. Mu muna cikin 'yan hutu. Na kudu bi aishin haisu mal qawmu asnatu. Shau ya ce za mu zama cikin jin daɗin rayuwa a lokacin da mutane suna cikin firgici ta hankali. Ba cikin dariƙa ake yawan salatin manzon Allah. Daga nan a cikin ta kuma ke la ilaha illallah. Wannan kenan. Saboda haka idan an zo irin wannan aiki, babban abin da ake nema ga wanda ya tafi ɗariƙar Tijjaniya alƙawari, sunanta bakance. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, ji manzon Allah. Wanda zai yi bakance zai bauta wa Allah, zai bi Allah, to ya bi. Ɗariƙar Tijjaniya in ka karɓa ta zama nazaru, ana kiransa bakance, ana kiransa alwashi. Allah ya yabi mu'minai akan wannan, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Saboda haka abin da muke nema yanzu, wato sukuwa ta ƙare, saura zamiya. Yanzu jan hankalin na su 'yan cikin ɗariƙan ne. Da ka karɓa kana yi, in ba ba ka yi ba, falasa bi akazin ɗariƙa tarbahu illa idza kunta dawaman tatlubu. Mukammilan shuruɗahul muqarrara, mukabidan adabuhul mu'tabara. Yana idza shara'ta fi dhikar al-wurdi falazim al-adaba qadar al-haddi ta'addum fi zahirin wa batinin bihi wa kil mar'u lil mawaqi. Sai in ka tabbata kana yi, kada ka ce ina da riƙa, kuma ka ce ai baba na dan da riƙa ne, ni ga dana ya a bi nafsika alga wata malam. Kai ake magana da kai, da kai ake magana, ba babanka ko kakanka ko babarka ma yan ɗariƙa Tijaniya ba ce. Eh, a ɗariƙar Tijaniya akwai lamana ta Shehu Tijani Abul Abbas da manzon Allah ya yi masa. Kana yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Annabi ya yi wa Shehu Tijani lamanoni da yawa. Kuma ce ga ɗariƙar Tijaniya, Allah zai ba shi ceton ‘'ya'yansa na tsatso da iyayensa da sirikansa in ba sa inkari. To amma bayan wannan kai ma ka jaddada mana cin in baban ka ci abinci, sha ruwa, ya yi wannan shi kana kawo da kayan ki ma ya rayuwa ta ne, kai ma an ka ci za ka fi abin a jikinka. Saboda haka sai in ka tabbata kana yi. Lalle abin da ake neman yan Tijaniya a yanzu, lalle da'irar ku, zawiyar ku, barin ta kuka yi ta lalace, kuka daina zikirin. Dan da yawa wasu wurare sai in taro ya zo ake ɗauke kawai, amma lazimin da ayyukan ba a yi. Wannan shi ne ƙalubale. Sai da aiki ake yi, sai an yi aiki. Saboda haka koma a raya zawiyoyi, ya zama ana yin wazifa. An ta safa kuke, da an yi sallah asuba ku yi wazifa. In ta la'asar kuke, da an yi la'asar ku yi wazifa. In ta bayan magariba, ko ma dai wani lokaci ne, ita wazifa su ɗaya ke yi. Saboda haka ƙalubale ne, ɗariƙa aiki ce, ba da awa ba shi. Saboda haka a kiyaye a yi wannan. Sannan sai lazimi mafi aula, da an yi sallar asuba, bayan in ta asuba kake yi wazifa, da ka gama ka ɗora lazumin ka. Lazumin ba wahala, istighfari 100 ne, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. In ma baka yi ba, in dai a zamani kake, akwai abin da zai ɗau hankalinka. Dan Allah bai taɓa yin ɗan adam ya bashi ba aiki ba. Allah bai taɓa yin ɗan adam ba aiki ba. Mun sha fitowa za mu karatu a zawiya da safe. Da ga wasu wuce, wasu filin su kwana da sai sun kewaya, an ce suna cutar sai sun zaga su fara. Haka da zuwa suka ci sallolin dare a wannan lokacin za su amfana in suka yi sallah a wannan lokacin. Saboda haka ɗan adam idan ya zo duniya, idan bai karɓi aikin yi fari ba, to sai ya yi baki. In dai ba kai farin aiki ba, wallahi ɗan adam ba zai zo duniya banza ba, sai an hada shi da wata matsala. In ba kai soyayyar manzon Allah ba, za a baka da rida.
Da aniya min Salma wa Laila wa Gallila tazakura rabbatul gadair munzala. In ka iya za ka mu'amalantu wanda su koya ma ƙaunar manzo Allah, za a haɗa ka da mace, wala Allah doguwa, wala Allah gajeriya, wala Allah fara ko baka, wala Allah haɗa ka da san club club na ƙasashen duniya, wani ɗan Manchester ne, wani ɗan Real Madrid ne, wani ɗan Barcelona ne, wani ɗan Bayern Munich ne, wani ɗan waye, duka dai sai an yi gaba ma abin da sai ya zama lazumin ka, ko kana so ko ba ka so. Saboda gara ka ko ka rabu bayan Allah. Na ji dai shi malam Abba kun yayi ma maganar cewa kare bayan Allah ya samu salama, kuma karen ɗan aljanna, kuma sunansa yana cikin Alƙur'ani. Saboda haka lallai a kiyaye wannan aiki, lazumin safe da lazumin yamma. Wannan kai kenan, lazumin safe kai kaɗai za ka yi, lazumin yamma kai kaɗai za ka yi. Wazifa kam a jam'i, sai dai inda larura. Kada ya zama ana wazifa a kusa da kai kawai ka dinga yi kaɗai, lallai ka je cikin jama'a. Akwai kaulin da yake nuna cewa duk mutumin da ya wazifa shi kaɗai har kwana 3 bai je jam'i ba kuma babu dalili, to sai an masa da saboda ya yi wasa. Sannan a ƙarshe, lallai wanda ya kasance ɗan ɗariƙar Tijjaniya kuma ya zama ɗan faiba, kamar wani mutum Ibrahim, ana kiransa faiba ko kira ta faira, duk da yadda ke gane. To magana ta gaskiya, me faira? Me faira? Ba ta tambaye ba, aiki shine faira. Kar a goya ma wani abu na barna na son zuciya, ba kai ba shi Ibrahim. Ko ma Tijjani tun ya sallame ka, ya ce wa umma abulillahi fillahi la taqul bi ghayri fa inna shaykha la yaqbalu la. A Shehu Ibrahim so kake ka riƙe shi dan zatin Allah. Ya nuna ma Alqur'ani, ya nuna ma hadisi, abaina suwa tauhidi wa sunnati allati an al-Mustafa turwa wa an sahbihi turwa. Kai za ki ji na cewa mun ki karɓa komai sai la ilaha illallah. Abaina suwa tauhidi wa sunnati allati an al-Mustafa turwa, sai sunnar manzon Allah wanda ake rawaito daga manzon Allah wa sabi turwa. Kitabu wa sunna Shehu Ibrahim yake. In ka ɗauki duk littattafansa za ka ga kitabu wa sunna yake ga yadda ka duk littafin Shehu Ibrahim ya tsaya kyam kyam akan lamarin Allah da manzon Allah. Kada mutum ya fake da sunansa na almajirin Shehu Ibrahim ya kawo abin da ya saba wa Allah. Ba ruwan Shehu Ibrahim da wani. Kuma musamman Kano, ita failar Kano ba fa irin ta ko ina wace. Saboda shi Shehu Ibrahim riki ɗaure, riki ɗaure, baka isa ka gane kalarsa ba. Yanda za ka yi faiba a Enugu ko a Ondo ko a wato Owerri ko a Ghana ko a wani, a Kano sun tamassaku bi zahirin shari'a ne. In kana so ka dorar da abin, sai ka biyo ta farko da yake cewa ahlu Kano jazahumur rahmanu khairal jazai wa humul ikhwanu qad sharibu min faidati tijani wa qad suqu bi akbar kizani tamassaku, sai ce bi zahirin shari'a. Faidar ɗan Kano ya je kasuwa nasa ya kasiyar sai ba albarka koli ne. A cikin sarakunansu waliyai ne, a cikin masu kuɗinsu waliyai ne, a cikin malamansu waliyai ne, kana ma kenan. To ita faidar Kano wata iriyar al'amari ne wanda Shehu Ibrahim ya same su a haka, kuma ya bar su a haka, ya musu addu'a a haka, ya ce buri ka fi Kano madal alai. Saboda haka abin da muke kira ɗan faiba, a same ka a kowace iriyar harka za a same ka ta kirki. Za ka zama ɗan kasuwa, za ka zama ɗan sanda, za ka zama immigration, za ka zama custom, za ka zama manomi, za ka zama ko ina almajiran Shehu Ibrahim suna nan. Bayan mun ba ne kada mutum ya kallafa kansa dauɗa ko kazanta ko suma ko kuma maganganu waɗanda za su kai ka su baro. Idan mutum ya fara shiga cikin faiba, jiya farko da zai fara ji, zai ji kamar ba zai iya shiru ba, kuma dole sai ka yi shiru ne. Badali muhayyahu habani musalahu wa man nala sirrul Mustafa aksara suta. Duk irin wannan matakin bayan Allah sun kai. Idan mutum yana gigin shehu, ya ga cewa sai ya fito da wani abu na wato makalafatin shari'a, kuma da an gaya masa an ce a'a ba haka ba ne, sai zamanin mai gaya masa nan kamar ko bai gano ba ne. Wallahi an gano tun asuba tana gezawa. An gano abin tun asuba tana gezawa. Wataƙila tablet ɗaya ka sha ka gigice, wasu sun sha crate miliyan na wannan giyar, amma sun nutsu, sun nutsu abinsu.
Ba a gane. Saboda haka matasa a bi a hankali, saboda mu gadar da new generation mai kyau. Domin idan aka zo aka jansa matashi ya nuna cewa ba zai sana'a ba, ba zai ilimi ba, ba zai yi karatu ba, ba zai tsafta ba, to wa zai gan shi ya Shehu Ibrahim a zamanin sa rigarsa duk ƙasar ba irin ta. Ba wanda ya fi Shehu Ibrahim riga, ba wanda ya fi Shehu Ibrahim dukiyar da yake bayarwa. Ya ba sharifi kuɗi, Senghor na wani lokaci ce kuɗin ba za su fita daga ƙasar Senegal ba, saboda a lokacin lalita gwamnati ba su da wannan kuɗin. Saboda haka tsafta da abubuwa na makarimul akhlaq, makarimul akhlaq na fa'aniyar asharar aha wa sakali rijalat tuqa wal rushd wal ilmi wal fawzi. Sai Ibrahim ke cewa salahu ahibbai. Saboda haka duk wanda ya dandana faiba da ma'anar yayi al'azkaru tarbiyya, to so ake a ga duk kuma gurin yaba, to yaba kyauta tukuici. Kai da shan ma Tijani da aka magana dan Usmanu ta Sallar walaha ba ta wuce.
Zaki hanyar ɗaya.
Sallar asham shi ya fara assasa a saukar Qur'ani a din Najeriya shi.
La ilaha
A sauke Alqur'ani a asham Shehu ma Tijani ne. A zauna akan kujera a yi tafsirin Alqur'ani Shehu ma Tijani, kuma har yanzu ba a maimaita irinsa ba a tafsirin Qur'ani.
Babu, babu ai.
Duk ibada kuma maganganun da ya suna nan, kada mutum ya ɗauki zahirin mimiya ya kaza kaza. Akwai abin da za ka iya gane, akwai abin da ba za ka iya gane ba. Ko da za a zauna nake cewa da yawa wasu suna rashin adalci, sun ɗauki maganganun wanda ya saya su masara. Ana hira da wani dokta kwanan nan, wani dokta sautin dukawa, da yake cewa turancin likita ba irin turancin sauran wanda suka karanci turanci ba ne. Hatta abin da likita zai rataya na auna wannan numfashi, yadda su likitoci suke kiransa, duk turancin kan ba kuwa masu kai ba za ka iya kiran wannan. Saboda haka shan wani Tijani idan ana magana karewa shi ba ya mana afuwa, ya riga ya ajiye kanuni, constitution, amma abin da yake nema ya kyauta tukuishi. Ai ga almajiran sanaka Khalifa Mala Ismail, mun yi magana kwanan cewa a lokacin da aka zo dawwana ɗariƙa, dawwana shari'a ta musulunci, lokacin da aka dawo da shari'ar musulunci a 1999 bayan Yariman Bakura ya tabbatar, nan Kano aka zo aka yi taro gangami a filin Idi a 2000 daidai, ba a yi taro irin wannan ba. Da aka zo tadwinin wannan hukunci na shari'ar musulunci, Khalifa Malam Ismail shi aka bari da aikin da aka yi. Kuma cikin da ka dubi gidan shan man Tijjani, wato almajiran bayan Allah nan da sauran akaramu, za ka same su a da. Saboda haka abin da kara kada matashi ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Idan matashi ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa yana gigi, aka ce bari yin shi ba a gano ba. Misalin sa, misalin tsalelewar budurwa, tsaleliyar budurwa, son kowa kin wanda ya rasa, ta kama shaidanci, kyakkyawa ce. Manya suna zuwa sifakin da manyan motoci, ana ki tsoron Allah, ba za ta ji ba. Za ta tsammanin inna ma utitu ala jamali hago, za ta yi riya cewa kyau ta kowa. To idan ta ki ji, ba za ta ki gani ba, ba ta ɗan shekara 20 ce, Allah ya ƙara mata tsawon shekaru 40 nan gaba, ta zama yan shekara 60, ta zama yan shekara 70, ta zama yan shekara 80. Ina kyan, ina masoyan, ta zama gwargwal. Ba za a ce ya ɗin ba dan kaya taɓa yaran wasu. Ta ya gargare. To haka matashi idan ya ɗebo ta ƙarfinsa da sunan faiba. Mu tsakanin inda muke da inda abubuwa suke, ana kallon abubuwa. Saboda haka yanzu komai abu ɗaya yake. Muna kiran matasa a duk inda suke. Sannan waɗanda suke danganta kansu da ɗariƙa su kuma sun makale a shari'a. Sun makale a shari'a. Ai a cikin Risalatul Muttaqin Shehu Ibrahim abu guda biyu ce. Isnani laysa minni. Haka ya ce ai. Mutane kala biyu ba su ba ni, ba ni ba su. A gurguje da Hausa kamar ka tafi Shehu Ibrahim su waye? Sai ya ce majazubi, wanda ya ihu ya daina komai yana gani ya samu komai, bai dawo ba, to kaga wannan baya magana sa dan ba wanda zai yi. Sannan wanda ya zo kuma ya makale shari'a shari'a shari'a, sai ma kyamar yan faira yake, sai kazafi ga yan hakika ga waye, bai ma san me hakika ba shi. Kamar yadda muka faɗa dai, yin ibada da aiki da shari'a shi ne hakika, ka zama saliki wa jazubi shine abin da shi ma Tijani ke cewa wujahata jam'in wa farqin la tu dawma dawali. Shehu Ibrahim saliki ne majazubi, fa hal absarar ainaka misliya sa'iran suluki wa tazbi wal ulumu bi sai ka hada biyu. Ina fata fahimta. Saboda haka idan mutum ya ɗauko ya je makale a shari'a, sai ga.
In ya zo taronsa na addini zai gayyato masu cin mutuncin Shehu Ibrahim, masu zaginsa, in yadda da ɗariƙar. Kai ba zan yadda ba, ai ba zan yadda ba. Na san ƙarya ne, tun kai zan isa mata billah. Akwai irin waɗannan munafukan. Kun ga da nake muku gaya muku wannan maganar sako ne, ba iya nan ba. Akwai irin waɗannan munafukan muna ganin su a kan muke kan mun san kowa. Billahi la ilaha illa huwa.
Kare ka. Kare ka.
Kai waɗanda ke yayye ƴan faira su amma suna da mai ɗariƙar Tijjaniya. To su ƴan faira matasa su ƙoƙari su yi aiki da shari'a, su lulluɓe wannan haƙi, wato haƙoƙin su lulluɓe ta da aiki da shari'a. Ai kowane abu yana da haƙiƙarsa, yana da filinsa, yana da koyansa, yana da filinsa. Misali ɗan adam in zai sallah aka ce sai ya wanke jini a jikinsa ko? Yanzu jini ne zai hana sallah, ya kake cike da jini? Kai ba buhun jini ne, in ba jinin ka rayu. To na cikin da yake rayuwa ka dan ba gan shi ba ne, shi hakika ce, shi ba jini ne. Amma yanzu mutumin da ya zo sallah sai a ga ba haya ya da marmari a jikinsa a fili. An ce za a yi ai ba shi da tsarki ko? Ba zai sallah ba saboda ba haya ya fito. Shin ba haya a cikinsa? Akwai ba haya a cikinsa. To wanda ya fito din kaga dan an gan shi ne. To saboda haka lalle ya kyauta tukunci. Tabbas duk mutumin da ya sallama shi Ibrahim da gaske to ya ƙoƙari ya yaba kyauta tukuici. Duk zakin da za a yi, duk kasafin da za a yi, mun ji mun gani mun karɓa, shehu ba canji. Amma ƙoƙari a tabbaka shari'a, a ganmu da Alƙur'ani, a ganmu da hadisi, a ganmu da fiqh, a ganmu da nahwu, a ganmu da balaga, a ganmu da sarfu, a ganmu da mantiki, a ganmu da arubi, a ganmu da komai na fununu. Sai ga an dorar, sai a ya dore. Amma idan aka ce za a tsaya ɗaya ɓangaren, to an samu maganewa. Don saboda haka sai an haɗa gaba ɗaya, ina fata fahimta. Yauwa, kada matashi ya nadama ya ci gaba da harkar faiba, amma ya ci gaba da ilimi da sallah. Allah salawatul hamsi da arewa duk gidajen shi a nan namu masallaci ne. Kada matashi ce ya kai inda zai iya ta'amuli da aikin barna ya ce ai duk ɗaya ne. A'a, kafin ai daren aka yi kwalli kai so mai shiga ne. Wanda suka dandake da ibadar aka san su, kuma su suka zama guduwa ababen koyi. Amma kada matashi ya yi shi ya barar da ladan, sai zama kamar yaro da aka masa auren farko kawai. Dama ko wanda dattijo a gidan kakansa, uban ubansa, shi uban ubansa dama matansa huɗu, Allah ya masa tsawon kwana. Ko kuma ga ubansa, shi ma uban nasa matansa huɗu. A kakansa yana da mata huɗu, babansa yana da mata huɗu. Shi yaro ɗan shekara 18 ko 20 aka masa auren bayi. Saboda haka daren farko sai zo yake gaya wai kakan, ya tsallake ya bai gaya ubansa ba, shi ya tafi gurin wasan jika daga kai baka san rayuwa ba. Ai kai da shi kai ba na kai ne ka shiga yanzu. Kai ka shiga wannan halara ne. Mun ne da cikin ta. Da ba a shiga wancan halara ba shi ya san. To matasa, mu muna son ku matasa ɗan faiba a duk inda kuke. Amma ku ƙoƙari ranar nan da take fitowa ji manzon Allah, annabi ya faɗa cewa idan rana ta fito kullum ana son mala'iku guda biyu. Shin ma Tijani yana maimaita wani hadisi da Ana sa mala'iku guda biyu na kankara suna jifar ranar nan da kankara don te sanyi.
Dan Usman.
A'a, hararar irfani ne. Hararar irfani ne, akwai abin da sai dai gum. Sai dai ya zama lamarinka daban ne, sai dai shiru. Sai ya zama zugum shiru. Wallahi ba bayani. Amma makanka gaɓoɓinka sun wahala a ibada. To shikenan ka biya. An fahimta? Yawwa. Duk wanda bai san wannan ilimin irfani ba, ya ƙoƙari ya san ilimin irfani. Man lam yanal ma'rifata ar-rahmani a'maruhu da'at madal azmani khalaqtu zal khalqa liya'buduni yani bi'abuduni.
Na'am, la ilaha illallah.
لا تعالج جهدك بنيل الإرفان إذا ترى أجيب قرب الرحمن يظهر من شيء على شيء لدى شيء وقبل وبعد سرمدا. شيء كل شيء نعم magana ake ta shay ya zaru min shay'in ya ce ala shay'in lada shay'in wa qabl wa ba'du sarmadan wa abdullah wa la tushriku bihi shay shay'u kenan sai zama sai kalmi bi kulli shay'in wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi wa in min shay'in ya Allah ba wani abu da kasa illa yusabbihu yana shay'in Allah ya ce Wani zai ce yanzu har zawayi yana tafiye, kai kake ganin zawayi, zawayi bawan Allah ne. In ka je zawayin ma ka tsuguna ko wannan ɗin tasbihi ne. Wallahi Allah, wannan wani ya ce ba ya waye da ramar da farfar ɗin da waye da kai na tara shi
La ilaha illallah. Kai, araka bija shi da Usman.